To kin gaya wasu umma?
Wallahi ban faɗa musu ba. Dama so nake idan zaka je ɗauko Fatiha sai in bi ka mu da fitare, sai in gaya musu, idan suka bada kuɗin in ya so sai in wuce kawai daga can in je in basu.
To hakan ma yayi, amma sai dai ina ganin ke kaɗai zaki je ki ɗauko ta, saboda yanzu na ban mota a gurin gyara.
Kai, amma dai motar nan bata kyauta min ba. Ba na so in sake shiga ranar nan wallahi yau. Ɗazu baka san wahalan da na sha bane shi yasa.
To ya aka iya da yau da gobe? Dole haka zaki haƙuri, iya yau ne. Sai ki haƙuri haka ki gangara ki je ki ɗauko ta. Waya ki ce fa take ringi.
Wallahi kaga mutanen nan ne. Sai faman kira na suke ta yi, ni gaba ɗaya ban san me zan ce musu ba.
To amma dai ya kamata ki ɗaga kafin ta katse ko?
Kaga ma Zara ce, sai da na ɗaga ma na ji muryanta.
Bari ba ku guri ku tattauna. Bari ni in je.
Hajiya, sannu.
Yauwa sannu, barka dai.
Barka dai.
Kamar na so in gane muryar nan ko?
Ai idan ma baki gane murya ba, ina da tabbacin kin gane fuskar.
Haka ne.
Hajiya, ba ku zo kun karɓi kayan ku ba, ko su kuke yi mu biyo ku da su har gida?
Mommy, waye wannan?
Ni ma dai tambayan da nake so in mai kenan, Fatima. Da Allah waye kai kuma me yasa?
Ah no, it's okay. Ina ganin tunda na tabbata gida kuka nufa, tun daga 'yan makaranta na ga kin je kin ɗauko ta, ai zan iya taka muku zuwa ko ƙofar gidan ne ko?
Kar ka damu, dama mu muka fito da kanmu kuma za mu iya mai da kanmu da izinin Allah.
Laifin waye, na 'ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
To kaga shikenan. Ko ba komai dai ai na ga gidan. Za ki ganni insha Allah.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Ya ina ta sauri in zo in same ka a gida kuma na ganka a ƙofar gida. Na ji muryarka a waya da cike da ɓacin rai da kuma damuwa. Wai me yake faruwa ne?
Wallahi ina tsoro ne kar hasashen ka ya zama gaskiya.
Hasashe wanne kenan?
Ka tuna lokacin da kai min magana kwanakin baya kake ce min to idan kake zolayata, idan kuma Fina ta kasance mata aure ya zan yi?
Kwarai da gaske na tuna sanda nema wannan maganar.
To yau yau ɗin nan na ganta da wata karamar yarinya, kuma yarinyar jin kunne na ta kira ta da momi.
What?
Yes.
Kai! Da sake. Gaskiya kaga kanwarta ce.
No abokina, kar ka faɗi abin da wai dan kana son ka faranta min. Wanda gaba idan na gano ba haka bane ba, ba zan taɓa yafe ma ba wallahi.
To amma dai gaskiya ya kamata a bincika wannan.
Eh, zan yi bincike. Kuma wallahi idan na gano cewa mata auren ce da gaske, kai ko matar shugaban kasa ce, wallahi sai dai ta aure maza biyu.
Me?
Yes.
Ina ka taɓa jin an yi haka?
Za a fara a kaina. Ka zo mu ci ko da ki ka ce ba za ka yi ba. Ma yi magana lafiya.
Amma dai a bincika wannan lamarin.
Laifin waye na Ko kwa iyaye in an tantance.
Me kake so a gona?
Amma me yasa sai yanzu kika min wannan tambayar? Me yasa baki min tambayar nan tun a baya ba sai yanzu?
Kaka ƙara kira na ina gidan miji.
What? Kina nufin ki ce min kina da aure? Ya aka yi hakan ta faru?
Tabbas ina da aure. Wannan dalilin ne yasa na ce bari in zo in maka gargaɗi akan kakka ƙara kira na. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai na gaya ma mijina.
Ke ko kunya baki ji ba? Na abin da kike faɗa min? Look, na san me nake yi. And I don't fall for this. Kar ki sake, idan ma wasa kike to wallahi ki daina. Domin kuwa san ki yanzu na fara, kuma babu wanda zai taka min birki a kansa.
Wallahi na yi da na sanin zuwa wajen nan. Wannan wani irin muguwar kaddara ce.
Ni kuma ina cike da farin ciki da wannan kaddarar ba, domin kuwa dama ce da na daɗe ina jiranta, sai yanzu ta zo har inda nake.
Ba dai siyan kaya ba ne? To na fasa, zan ga ta inda zaka ƙara gani na.
Hajiya Fina kenan. Lambar wayarki ba ta yi min wahalar samu ba sai gidanki, to wallahi barki ji. Idan na ga dama, idan na ga dama, wallahi za ki iya gani na har tsakar gidanki, har cikin falo ki za ki iya gani na kaɗan da aiki na wallahi.
Wallahi ƙarya kake yi, gidana ya fi ƙarfin ka je shi, balantana kuma har ka taka kafanka ka shiga falo na.
Ta ya zan yadda ke mata aure ce bayan babu hakan a tattare da ke? Dubi ki ba. Ki nuna min alama guda ɗaya da take tabbatar da cewa ke mata aure ce idan gaske ne. What? Wannan yarinyar sai na binciko ko a ina take, wallahi sai na binciko. Bata san na ba ne ba. Wasan yanzu ma aka fara.
Laifin waye, na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni?
Tun ɗazu muna ta jiran ki, muna ta jiran ki, kin daɗe kuma fim ɗin yayi daɗi.
Wallahi kuwa, wai sauri ne ta yi ma saboda kar in daɗe. Na daɗe ko?
Daɗe ta daɗe ko?
A ta daɗe sosai ma, don sai da muka zauna muka jira ko za ki zo, muka ga baki taho ba, kawai muka ce kai, bari mu dawo.
Ai ko da kun je ma ba tare za mu dawo ba, saboda da na je ma bata nan, ta shiga makwabta, sai da aka kira min ita.
Oh, gaskiya Momi kin daɗe sosai.
Amma dai kun ci abinci.
Eh, mun ci abinci, amma fa ba naki ba.
Mun ci abinci a gidan su Umma har da.
Ya isa, ba na son ji. Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
What seems impossible can turn into reality. Mota.ng is the pioneer Northern Nigeria application and one of the leading exclusive car selling website in Nigeria. The app makes it easier to buy and sell cars at the comfort of your home. Simply download the app, register and post your car to sell. Also, if you want to buy, simply check out a nationwide list of affordable options on the application. Download the app at Play Store and Apple Store. At Mota.ng, simplicity is our pride. For questions, contact us on the following.